Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Aƙalla 'yan sanda 497 ne aka kashe a lokacin da suke gudanar da ayyukansu a Najeriya. Wani rahoton bincike da aka gudanar a Najeriya ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda 497 aka kashe a lokacin da suke gudanar da ayyukansu a cikin shekaru 6 da suka gabata. Rahoton da ƙungiyar SBM Organ da ke sanya ido a kan harkokin tsaro da ta wallafa cewa an kuma kashe aƙalla fararen hula 1,175 a hare-haren da aka gani a sassan ƙasar daga ranar 7 ga watan Janairu zuwa 15 ga daga ranar 7 ga watan Janairun shekara ta 2015 zuwa 22 ga watan Maris na wannan shekarar. Dangane ga wannan batu, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon Sufeta Janar ɗin 'yan sanda Alhaji Suleiman Abba, kuma ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Alhaji Suleiman Abba, tsohon Sufeto Jan na 'yan sandan Najeriya, ya kake kallon waɗannan hare-hare da ake kaiwa jami'an 'yan sanda?
Wato mutane ake kashewa haka, kuma ba tare da sun yi laifi ba, ba tare da doka ta hau kansu ba, ba tare da wato an yi musu shari'a an same su da laifi ba. To a gaskiya ya zama wato abin tashin hankali, abin tada da zaune tsaye, abin kuma al'ajabi. Kuma musamman idan ya shafi ɗan sanda waɗanda duk duniya mun sani, wato ba wanda ya fi ɗan sanda tsayawa dokar ƙasa da kuma gabatar da ita, haka kuma ba wanda ya fi ɗan sanda fawa in dai tana nufin wato tsagwaron ƙarfin gwamnati ne, ƙarfin mulki, babu wanda ya fi ɗan sanda shi. Saboda haka idan ya kasance ana taɓa shi, musamman ana ɗaukar ransa, to lallai abin al'ajabi ne kuma abin a tashi tsaye ne a yi wani abu a kai.
Menene dalilin da yasa ake kai wa 'yan sandan hari?
Wannan gaskiya ba sai an je da nisa ba za a ga dalilan. Na kyauta zaton wannan abu yana faruwa ne musamman a jihohi na kudu, kuma na kudu ma wato mun ga yadda ya riƙa faruwa tunda na yi kwamishinan 'yan sanda a jihar Rivers a shekara ta 2009 har zuwa 2010. Kuma mun san cewa yawanci idan kaga sun kashe ɗan sanda to ba wani abu suke so ba, bindiga suke so, makamin nan suke son su ɗauka su je su biya sha'anin gabansu. Kuma ina kyauta zaton dan ina gun nema daidai misali, wato duk lokacin da ka ga an kashe ɗan sanda a kudu a yanzu haka a jihohin nan na kudu, musamman jihohin Anambra kwanan nan da muka gani kwanakin baya mun gani wajen jihar Delta, to dukkan su nan rahoto yana nuna alamun cewa bindigogin suke so, domin ba wanda suka kashe suka bar bindigogin su.
Rashin hukunta masu aikata kisan ne ko kuma me yake haifar da haka?
To, nikan gaskiya na sha faɗa kullum ba shi ba kashe 'yan sanda kaɗai ba, duk wani wato babban laifi da ya kasance ana amfani da ƙarfin bindiga da ƙarfin da ya wuce misali, wato wanda ya haɗa da cin zali irin alal misali irin su fyaɗe, su kidnapping, satar mutane kenan, da kuma shi kan shi fashi da makamantansu, da kuma kisan kan da waɗannan da muka gani su kansu na 'yan sanda ne. Na 'yan sanda kan ban an kama wasu an ƙyale su ba, kuma ni kyaliya ma a wajena ba wai kyalewar ake yi a cikin an kama a saki ba, a'a, kamawa ake yi a bar su a cikin gidan yari suna jiran hukunci. Hukunci sai shekara 5, shekara 7, wani irin kasa ne wannan? Shekara 5, shekara 7 ana yin shari'a. Yaushe mu ga an rataye wani domin ya yi kisan kai? Yaushe mu ga an rataye wani domin ya yi fashi? Yaushe mu ga an rataye wani domin ya yi laifin da ya ce a rataye shi ko kuma da ya ce a harbe shi a gaban kowa ya gani domin kar wani ya yi?
Daina ba.
Ta yaya kake ganin za a kare martaba da rayukan waɗannan jami'ai da ke sadaukar da rayukansu domin kare jama'a?
Wallahi babban abin yi shine wanda ya yi a yi, kowa ya gani. Idan aka nuna misali a ɗaya, biyu, uku, shiru za ka ji.
Alhaji.